Ba wanda zai ji daɗi ya ga 'yarsa budurwa tana yawo tsirara wasu na taɓa ta. Ba wanda zai ji daɗi ya ga mahaifiyarsa tana bin maza. Cire hijabin nan gayyato maza ne lalatattu su lalata mana mata. Da haka ku sa wa matanku hijabi su rufe jikinsu, shine mutunci. Duk abu mai daraja lulluɓe shi ake yi, duk abu mai kima ɓoye shi ake yi. Da haka kuna da daraja, kuna da kima. Allah ya yi umarni da ku saka hijabi, ku zama masu suturta jikinku, ku zama masu kunya, ku zama masu kamewa, ba ku zama marasa kunya ba da masu jayayya da maza. Namiji ya faɗa ki faɗa, ana magana kina magana, kina ɓata rai. Wai wata ta ƙaurace wa mijinta, wai sati 2 ba ta kula shi. Hajiya ina ana lafiya, ta yi gatsine ko kula shi ba za ta yi ba. Shi da yake da kuɗin cefane a hannunsa har zaki mai fashin sati 2. Shi ma ɗin su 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 ne, shi yasa ya yarda da wannan aiki. Ai duk wanda yake da kuɗin cefane a hannunsa, ai ba za a yi masa wannan wulaƙancin ba ai. Da haka sabon Allah ne ƙin kula maza da ƙauracewa maza da waye da sauransu, ƙauracewa maza a shimfiɗa, ƙauracewa maza a mu'amala bayi da kyau. Ya ku iyayena mata, ku kula da mutuncin kanku. Manzo Allah yana cewa duk matar da ta sallaci biyar ɗinta, ta yi azuminta na Ramadana, ta bi mijinta, to yar aljanna ce. Sallaci biyar ɗinki, azuminki na Ramadana, ki biyayya ga miji.